Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka tsaya ka ji abin da ya faru dangane da mutuwar ta Malmatu, wadda aka fi sani da Sheikh Ahmad Rigirigi.
Allah ya yi wa fitaccen malamin nan Sheikh Usman Kusfa Zaria, wanda aka fi sani da Rigirigi, rasuwa. Dandalin ƙasar Zazzau a jiya da yau ne da ke sanar da rashe-rashe daga Zaria da makusantan malamin da dama ne suka sanar da rasuwar tasa. Muna addu'ar Allah ya ji ƙanshi da rahama.
Akwai shi Alhaji Ahmad bin Ashab Al-Fasi Al-Tilmisani, akwai shi Ahmad Al-Ashab Al-Madawi, akwai shi Ahmad At-Talili At-Tagazuti. Shi Ahmad At-Talili At-Tagazuti. Faɗa mu ji. Akwai shi Alhaji Ahmad Jarbidu At-Danji, akwai shi Ahmad Aljarandi Alfasi, akwai shi Alhaji Ahmad Alhalfawi Almikinasi, akwai shi Ahmad bin Halid Alkuwainini As-Sufi, akwai shi Al-Muqaddam Ahmad bin Halifatu Aljaridi, shi Ahmad Aljaridi kenan da dalanu. Kamar sai da Hadija misali, ba su mata Hadija, su ce mata Haddoji, Haddoji. Kamar sai da Aisha su ce ta Uwaisha, Uwaisha su ce mata, su ce Lala Aisha, sunan mahaifiyar shi da Jani kenan. Kuma sai da Halimatu Sa'adiya su ce ta Hallom, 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 girgi. To akwai shi Bal Abbas Ash-Sharqawi da Shehu bin Duwair As-Sufi Alwadi da Shehu bin Yusuf Zayyani da Shehu Alhaji Ban Isa Ar-Raifi da Shehu Muhammad Bashir At-Tumi As-Samguni da Shehu Al-Bashir bin Bu Allam Al-Arbawi, akwai Shehu Bashir bin Tukubaju. Girgi duk manyan sabon Shehu Tijjani kowannan ya ne hannu da hannu da Shehu Tijjani da nan Shehu Bashir bin Tukbaji da Shehu Bashir bin Yusufa da Shehu Tawudi bin Muhammad Al-Agawadi da Shehu Tihami bin Muhammad Saqadi Al-Fasi da Shehu Tihami bin Maki bin Rahamun. Shehu Muhammad Tihami kenan. Shehu mana Kano, Shehu Al-Harazmi da ya sama dan Shehu Muhammad Tihami. At-Tihami dan garin Tihama, sunan Makka ne. Shehu Tihami bin Maki bin Rahamun. Ba maganan wali ake ba. Shehu Tijjani sai da ya rantse da billahi allazi la ilaha illa huwa. Kai dan Tijjani, abin da aka baka da manyan kudubai na baya da suka wuce za su ga abin da aka baka da sun ta kuka suna cewa mu ba ba mu komai ba. Dan ƙari a gashi wata mukami ne, to an hutar da kai ki da kawai dan Allah kawai. Kana neman aljanna, an maka lamunanta da kai da duk danginka. Kana neman mukami, an baka mukami, an baka abin da ba da bai ba, amma kai ka layin sahabbai na annabi. Nace ko da kai ka zo a ƙarshen sahabban misali, ko kai ne na miliyan 100,000 na ƙarshe, yaya ba layin sahabbai, ko a ce an kai ka ne kana cikin aljanna, ko kai ne na ƙarshen shiga, ba dai ka more ba. A cikin aljanna nan mun kai ne na ƙarshen shiga, ba dai za a shigan ba, a bi layin inda layin na matsa za mu shiga kenan. Kamar sai da Hadija misali, ba su mata Hadija, su ce mata Haddoji, Haddoji. Kamar sai da Aisha su ta Uwaisha, Uwaisha su ce mata, su ce Lala Aisha, sunan mahaifiyar shi da Jani kenan. Kuma sai da Halimatu Sa'adiya su ce ta Hallom, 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 girgi. To akwai shi Bal Abbas Ash-Sharqawi da Shehu bin Duwair As-Sufi Alwadi da Shehu bin Yusuf Zayyani da Shehu Alhaji Ban Isa Ar-Raifi da Shehu Muhammad Bashir At-Tumi As-Samguni da Shehu Al-Bashir bin Bu Allam Al-Arbawi, akwai Shehu Bashir bin Tukubaju. Girgi duk manyan sabon Shehu Tijjani kowannan ya ne hannu da hannu da Shehu Tijjani da nan Shehu Bashir bin Tukbaji da Shehu Bashir bin Yusufa da Shehu Tawudi bin Muhammad Al-Agawadi da Shehu Tihami bin Muhammad Saqadi Al-Fasi da Shehu Tihami bin Maki bin Rahamun. Shehu Muhammad Tihami kenan. Shehu mana Kano, Shehu Al-Harazmi da ya sama dan Shehu Muhammad Tihami. At-Tihami dan garin Tihama, sunan Makka ne. Shehu Tihami bin Maki bin Rahamun. Akwai shi Alhaji Ahmad bin Ashab Al-Fasi Al-Tilmisani.
Akwai shi Ahmad Al-Ashhab Al-Madawi. Akwai shi Ahmad At-Talili At-Tagazuti. Shi Ahmad At-Talili At-Tagazuti. Faɗa mu ji. Akwai shi Alhaji Ahmad Jarbidu Addanji. Akwai shi Ahmad Aljarandi Alfasi. Akwai shi Alhaji Ahmad Alhalfawi Almikinasi. Akwai shi Ahmad bin Halid Alkuwainini As-Sufi. Akwai shi Al-Muqaddam Ahmad bin Halifatu Aljaridi. Shi Ahmad Aljaridi kenan da dalanu.
To mai sauraro, sannu mu da haƙurin sauraron wannan labari a cikin wannan ciya ta mai albarka. Sai dai idan ya kasance ka saurari wannan labari tun daga farko har zuwa ƙarshe, to muna so ka bayyana mana abin da ka fahimta a comment section. Kana mai sauraro, kada ka manta danna mana alamar liking akan wannan bidiyon da kuma danna mana alamar subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne zaka iya samun cikakkun bidiyon namu da zarar mun ɗora. Mun gode.